Shahararriyar 'yar wasan fina-finan Nollywood na kudancin Najeriya, Mercy Johnson, ta fito ƙarara ta ƙaryata cece-kucen kan rabuwarta da mijinta Prince Odi sanadiyyar ta sauke hotonsa a shafin sada zumuntanta ta Instagram. Ta bayyana hakan ne yayin da ta sanya hotonta da mijinta suna karatu daga cikin littafin Bible. Wani Samson a ƙasar Turai ya buƙaci wata hotel da take ƙasar Turai da ta biya shi diyyar miliyan 100 saboda korar kare da aka yi masa a hotel ɗin a tsakanin 'yan Amurka masu baƙaƙen fata, wanda daga ƙarshe aka gano cewa ƙarya yake yi. Wani matashi mai suna Chidinma Obedi O China Amedu ya auri wata mata bayan kwana 7 da haɗuwarsu ta hanyar sada zumunta ta Facebook. Saurayin ya bayyana cewa a ranar 30 ga watan jiya ne ya wallafa a shafinsa ta Facebook cewa yana neman matar aure. Sophie Ijeoma da ya aura ta zama na ɗaya daga cikin wanda suka amshi buƙatarsa, shi yasa ya cika alƙawarin da ya mata. Tagwayen masana'antun fina-finan Kannywood Hassana da Husaina Musa Abdullahi sun yi alwashin ba za su taɓa fitowa a fim a matsayin 'yan shaye-shaye ba ko kuma a matsayin masu munanan ɗabi'u. A cewar su, irin waɗannan fina-finan suna iya sanya mutane su gansu tamkar masu gurɓatar da tarbiyyar masu tasowa. Suna masu cewa sun shiga harkar fina-finan Kannywood ne sabida goyon bayan da iyayensu suka ba su.